Kalmar mabuɗi a harshen Hausa tana nufin ɗan mukulli. Kuma a halin yanzu akwai wani mukulli wanda yake zaune a ofisoshin hukumar zaɓe a faɗin Najeriya wanda har yanzu ba ku je kun ɗauko naku ba. Wannan mabuɗin kuwa shine wannan, wato katin zaɓe. Ba tare da katin zaɓe ba, duk ƙorafe-ƙorafenku akan tituna, tsaro, asibitoci ko tsadar man fetur za su ci gaba da kasancewa a yadda suke, wato ƙorafi. A birnin tarayya kaɗai, fiye da katukan zaɓe guda 93,000 ne suke ajiye a ofisoshin hukumar zaɓe har yanzu ba a karɓa ba. Wannan yana nufin mutane 93,000 ne a halin yanzu ba su da hanyar kawo gyara, ko da kuwa sun gaji da abubuwan da ke faruwa. Saboda me? Ba su da katin zaɓe. Amma idan kuna da katin zaɓen ku, za ku samu damar zaɓen waɗanda za su magance muku matsalolinku. Amma ba ku sani, za a rufe rajistar ne a ranar 30 ga watan Agustan wannan shekarar. Bayan haka kuma za a rufe damar har sai hukumar zaɓe ta sake buɗewa. Ziyara ɗaya ce, hoto ɗaya ne. Ba katin zaɓe, ba zaɓe kenan. Saboda haka kafin ƙofa ta rufe, ku yi maza ku je ku karɓo katin zaɓen. Duk da ƙofa ta rufe ma, wannan shine shirin Mabuɗi. A huta lafiya.